Assalamu alaikum. Da Allah ku mun sharin bidiyon ga kai ga shugabanninmu na l'AES, musamman ma tunda da yaren Hausa muke magana akan jamhuriyar Nijar. Kowa dai yana ganin abin da yake faruwa tsakanin ƙasashen nan na ECOWAS da kuma ƙasashe na l'AES. Mafi akasari mutane da yawa sun ga abin da ya faru a Burkina Faso akan juyin mulkin da ake so a yi ma Kaftin Ibrahim Traore a cikin ƙasar shi. Kuma mafi akasari abin mamaki, abin takaici a nan shine wa'anda suke so su yi mashi juyin mulki kuma sai suka kasance kusan na kusa da shi ne. Wannan abu ya yi muni sosai. To, mu dai magana ma'anan shine Ghana za a yi babban taro, kuma aka ce a gobe ne za a wannan taro. Da Allah kuma na sharin bidiyon ga kai koli koli, kuma na sharin bidiyon ga. Za a ce an ce za a yi taro, kuma an ce za a gayyaci shugabanni na ƙungiyar AES, wato Burkina Faso, Mali da kuma jamhuriyar Niger. Wannan taro da ake ba a san abubuwan da za a tattauna ba kai. Kuma menene makasudin abin da za a tattaunawa akan wannan taro da aka gayyaci ƙungiyoyi na l'AES a ciki shine mutane suke mamaki, suke ta ƙorafi akan shi. Mutane talakawan ƙasa ba su bayar da goyon bayan ba shugabanninmu su je wannan wuri. Saboda wannan abu da suka kama mataki, wannan mulki da suka kama mulki ne wanda yake cikin risk. Me ya sanity risk? Turawa, idan kana mu'amala da turawa ko kuma kana mu'amala cikin ƙungiya, daga baya ka fita ka ce ka fita da wannan ƙungiyar, za su yi tunanin me dalilin da ya sa ka hita da cikin wannan ƙungiyar. Idan su a tunaninsu wannan ƙungiyar da suka ciki kai suna ribatuwa da kai, to duk hanyar da za su bi akan lalle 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 an dawo da cin gaba da alaƙar da ake yi tsakani, to dole dole za su bi wannan hanyar, komi kyanta komi muninta za su bi ta. Wannan taro da ake so a yi, wallahi wallahi ba fata ake ba, amma ba zai taɓa haihuwa ɗa da ido ba, ba zai taɓa haihuwa ɗa da ido ba. Ya kamata shugabanninmu, da Allah kuma sharin bidiyon ga, kuma sharin bidiyon ga je koli koli ga shugabanninmu. Wannan tafiya da aka ce a yi ta a ƙasar Ghana, duka wani ilahirin wani mugu wanda yake goyon bayan a cuci wa'annan ƙasashe bi, Niger, Mali da kuma Burkina Faso, duk wani mugu zai halarci wannan wuri, duk wani mugu zai halarci wannan wuri. Na farko dai duk wasu wa'anda suke da alaƙa cikin ƙungiya ta ECOWAS, miyagu da na kirki, duk ma wanda yake ciki zai halarci wannan wuri. Sannan kuma wa'anda ake juya ma baya, musamman Faransa da Amurka, mutanensu za su shiga wannan waje. Ba wani wata ake ba, Allah ya kiyaye gaba ɗaya, amma gaskiya mafi akasari wannan tafiya bai kamata a yi ta ba. Duk wani kudindine da ake yi ana je ka dawo je ka dawo na abubuwa duka na banza ne. So ne ake a maida wannan alaƙa ta ECOWAS da ƙasashen AES ta zan ƙungiya guda, wato akan ECOWAS. To kuma abinda duk da dai masu ƙasashenmu Ibrahim Traore, Assimi Goita da mai girma Abdulrahman Tiani, duka wannan abubuwan da shike shige suna dawa duka sun san da shi. Babu wani abin da ba san da shi ba. Amma wannan magana akan wannan magana ta tafiya Ghana, wallahi wallahi abin da yi mana sauƙi ga ƙasashen su zamana wasu ce kawai su suna cikin aiki ne, babu wannan dama su yi zaman su cikin ƙasashen su. Me yasa lalle lalle dole dole sai an gayyace su sun zo sun ce wurin? Kuma wace irin magana ce za a yi bancin su sun ƙungiyar da za a yi magana akan ta kuma su sun yi ta da cikin wannan ƙungiya? Bai kamata ba a yi wannan tahiya, wallahi bai kamata ba a yi wannan tafiya. Da Allah ku mun sharin bidiyon ga, ku mun sharin bidiyon ga je koli koli ga shugabanninmu akan wannan tafiya da ake so a yi ta ƙasar Ghana. Mataki ne wanda wanga mataki na ƙasashen AES ba kowa ba ne zai iya samu shi, kuma ba ƙaramin jarumi ba ne zai gargewa ya yi wanga abu ba tare da ya samu mahassada ba. Tabbas duk wannan cikin wannan ƙungiyayen ƙasashe uku ɗin nan l'AES kabuɗinsu ba dole ne za a samu cikinsu za a samu ƙananan maƙiya na cikin ƙasa, wa'anda cikin ƙasa ne Nijar ɗin, Mali da kuma Burkina Faso za a samu maƙiya.
Kuma duka babban abin ne, dole dole ne wanda kake tare da shi, dole dole ba lalle ba ne ka samu wanda kake tare da shi yana son ka tsakanin ga Allah. Tunda kuna gani abin da ake yi ma Traore jiya ko kuma a ce shekaran jiya. Wallahi wallahi abin da aka mai ba a kyauta kuma na tare da shi. Su tura duk abin da suke so, su sun san ta hanyar da za su mallaka wannan abin. Sun san ta hanyar da za su mallaka wannan abin ko ta halin kaka ne. Don haka wallahi ta nan talakawan ƙasashen nan na uku ba su goyon bayanta, ba su goyon bayanta gaba ɗaya. Ya kamata wannan tafiya a soke ta, a soke ta kawai shine yafi zama mana alkhairi gaba ɗayanmu tsakani ga Allah. Saboda wannan turawa da kuke gani, idan dai ka ce ka saba musu ga abin da su suke so a ransu, to wallahi wallahi sun anniya bibiyar ka da shirri, sun anniya bibiyar ka da shirri, har sai sun ga sun kuntata maka, sun yi maka abin da ba shi ba. Don haka ƴan uwa da Allah ku mun sharin bidiyon ga, ku mun sharin bidiyon ga je ga shugabanninmu. Ina yi ma kowa da kowa fatan kai.